موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها، سأريكم دار الفاسقين.
Bismillah. Alhaji, kunna mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقطعناهم في الأرض أمما، منهم الصالحون ومنهم دون ذلك، وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا، ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه، والدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم، خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna muna wannan rana ta Talata, 18 ga watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan uku miladiya Isa ibn Maryam alaihi salam shekara 2025 in ya inganta. Kamar yadda aka saba, lokaci yayi da muke haɗuwa wannan majalisi mai albarka, masallaci makaranta ƙofar gidan Alhaji Bashiru Bala, domin karatu da sauraren Alkur'ani mai girma, darasin da aka tsara gabatarwa a cikin wannan wata na Ramadana, wanda kuma idan ba manta ba muna nan cikin Suratul A'rafi, inda mun kwana ƙarshen darasi ko kaset na 45 ko? Mun kwana ƙarshen kaset na 45, wato aya ta 171. Faɗin Allah maɗaukin sarki, wa idh nataqana al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla, al-aya. Wanda yau za mu tashi farkon kaset na 46 insha Allah. Kuma wannan kaset takensa Ahadullahi al-ma'khudhu an jami'i bani Adam. Ahadullahi al-ma'khudhu an jami'i ko ala jami'i bani Adam. Alkawarin Allah wanda an ka karɓa ko wanda ɗiyan Adam suka karɓa daga Allah. Kowane ɗan Adam ya yi ma Allah alkawari zai bauta ma Allah, ba zai shirka da Allah ba. Shi na sa kowane mutum an ka haifa, ko da arniya ta haifi mutum, sadda ya faɗo duniya musulmi ya zo, sai in ya girma harshensa na uwa, in mahaifiyarsa ba Yahuda ta, ta mai sai ba Yahudi, in ba Nasara ce ta mai da shi Kirista, in ba Maguza ce ta mai shi ba Maguje, in kuma ana nan musulmai sai ya tashi musulmai, da ma haka Allah ya kaddara halittarsa. To wannan kuma kaset ɗin zai fara daga aya ta 172 zuwa aya ta 174. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci, ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma aikata abin da Allah yake so ya yarda da shi. Allah ka taimaki jagororinmu na sunna, ala ra'asihim fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir da sauran makarabansa a majalisar malamai da gudanarwa da agaji da sauran dukkan kwamitoci da ke gwagwarmaya wurin yaɗa da'awa ta addinin Musulunci. Allah ka taimaki sauran malamai na sunna duk inda aka yaɗa su cikin ƙasa da waje, duk inda malamin sunna yake, Ubangiji Allah ka yi mai gudunmuwa ta alkhairi. Karatuttuka da ake ta yaɗawa, Allah Ubangiji ka tasirantar da su, ka sa su zamo sanadiyyar shiriya ga al'umma. Allah ka karɓa muna ayyukan muka ɗora muna a mizanin lada. Bayan Allah da suka ɗauki nauyin yaɗa wannan karatu a Irshad, tashan muta Irshad, Ubangiji Allah ya ƙara ma dukiyarsu albarka. Masu hannu wurin ciyar da wannan majalisi gaba, ya Allah, duk wanda yake da abin da ya sa ciki da wanda addaniya, Ubangiji Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka. Ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, ka shirya mana ‘ya'yanmu da matanmu, ka gafarta ma iyayenmu waɗanda suka rasu. Allah ka taimake mu mu yi da'a da biyayya ga waɗanda muke tare da su.
Da mu da su gaba ɗaya, Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya rawaito hadisi da aka samo daga Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhar, Allah ya kare yadda da shi. Qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, lamma khalaqa Allahu Adama, lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam, masaha zaharahu, Allah ya shafi gadon bayan Annabi Adam. Wa saqata min zahrihi kullu nasma wa huwa khaliquha min dhurriyyatihi ila yawmil qiyamah. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya shafi gadon bayan Annabi Adam alaihi salam, sai zan duk wata ƙwaya halitta ta ɗan da Allah ya ƙaddarta za a halitta shi shi rayuwa a wannan duniya, sai gashi ya faɗo. Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar da shi daga cikin tsotson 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 mahaifinsa. Kowa ya hito daga cikin tsotson nashi uba. A daidai wannan lokaci, wa ja'ala baina ainai kulli insanin minhum wabisa, sai ya zan tsakanin idon kowane ɗa, kowane halitta, sai Allah ya sanya wato abin da ake ce maɗigarsa. Tsakanin idonsa sai Allah ya sa wani nurun, wani haske daga hasken Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu kowa haske tsakanin idanunsa. Thumma aradahum ala Adam, sai Allah ya gwada ma Annabi Adam su duka gaba ɗaya, duk zuri'ar da za ka yi tun da farkon duniya har ƙarshe, kaga ta nan Adam. Faqala ayyu rabb, sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji na, man haula, duka waɗannan dandazo duka su wane ne Allah? Qala, sai Allah ya ce, haula'i zurriyatuk, wa'annan su ne zuri'arka wa'anda ake ce ma ‘yan Adam. Fara'a rajulan minhum, sai Annabi Adam yana dubawa cikin wannan gwazga ta halittu da ‘ya'yansa, sai ya ga wani mutum ciki. Kamar yanzu kana son gane misali, ka taimakin ruwa ‘yan damana te kana ganin ganda-gande, kaga wanda suka taru ai ko kowane da kai da bindiya kwaɗo na auren nan, kowane kana gane ga ɗan tsino yana maloniya ko kwaɗo na. An ɗauki lokaci sai gane da ‘yan ƙafafu, sai ga ya fara tuma, shi kenan sai kwaɗo ya girma. To lokacin sunna dukkan mu muna alamu zar. Allah ya tattara dukkan halittu waɗanda suke ɗiyan Adam, waɗanda za a yi tun farkon duniya har ƙarshe, an ka gwada ma Adam su ga su. To kowane yana da haske, wani da haske mai yawa, wani haske ɗan kaɗan. Annabi Adam alaihi salam sai ya ga wani daga cikinsu, fa a'jabahu wa bisu ma baina ainai, wannan hasken da a tsakanin idanuwansa sai ya burge Annabi Adam, sai ya ga shawa tai. Faqala, sai ya ce, ayyu rabbi man hadha, ya Ubangiji na, cikin ‘ya'yana wannan shi ake ce mawa, waye wannan cikin ‘ya'yana ya Allah? Qala, sai Allah ya ce mai, hadha rajulun min akhiril umam, wannan yana cikin al'umma ta can ƙarshe ƙarshe, min zurriyatika, cikin ‘ya'yanka. Yuqalu lahu Dawud, ana ce mai Dawuda, Annabi Dawuda alaihi salam. Faqala, sai ce, rabbi kam ja'alta umrahu, ya Allah, shekara nawa ka bashi zai yi duniya ya koma gare ka? Qala, sai Allah ya ce, sittu sinin, sitti sinin, na ba shekara wato 60. Qala, sai ce, ayi rabbi, ya Ubangiji, zidhu, Allah ka ƙara mai. Wato Annabi Adam ya ga kyawun Annabi Dauda, ya ce Allah ka ɗan ƙara mai min umri, a ƙara mai daga cikin nau, ni shekara nawa da zan yi? An ka ce shekara 1000 za kai. Sai ce to cikin nau a ƙara mai nawa? A ce 40 sana, a ɗebi shekara 40 a ƙara mai. Saboda shi Adama ya ga shekarun suna da yawa, shekara 1000 suna da yawa, amma shi wanga gashi da kyau kuma shekara 40, ai 60, Allah cikin na 1000 a ɗebi 40 a ƙara masa. Falamma qudiya umru Adam alaihi salam, lokacin da shekarun Annabi Adam sun ka cika shekara 1000 ba 40, mala'ikan mutuwa ja'ahu malakul maut, sai ga mala'ikan mutuwa ya zo don ya karɓi Annabi Adam alaihi salam. Faqala, sai Annabi Adam ya ce, awalam yabqa min umri 40 sana? Kai mala'ikan mutuwa, kai gogawa, ashe ba shekara 40 sun ka rage ba, ko ka manta shekara 1000 Allah ya bani? Qala, sai ce, awalam tu'tiha ibnuka Daud? Ko ka mance ka ba ɗanka can cikin jikokinka na ƙarshe ƙarshe ka ba shekara 40? Qala, sai fajahada Adam, sai Annabi Adam ya ɗanyi musu, sun kai ja'in ja da shi da mala'ika. Fajahada zurriyatahu, wannan shi an maharin gardama ɗan Adam. Ina sa ganin mutum da gaddama, ɗan gadon gaddama na. Wani sai Adam yammanci ya yi kyauta da shekara 40, shi na sa mutane ɗan Adam sun ga koma masu mantuwa. Ina malamai masu karin magana suke cewa summiyal insanu insanan bi kasrati nisyanihi. Mutum ɗan Adam ana ce mai insan saboda yawan mantuwa, ya gadi mantuwa ga baban shi Annabi Adam. Wa khati'a Adam, Adam yayi kuskure, fa khati'a dhurriyyatahu, su ma ɗaya ne sai sun ka gadi kuskure. Kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Don haka Allahumma ja'alna min al khiyara. Muna tare? Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa idh qala wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Ka tuna ya kai Annabi Adam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna ma al'ummarka, idh istakhraja rabbuka aulad Adam, lokacin da Ubangijinka ya fitar da ƴaƴan Annabi Adam min aslabi abaihim, daga cikin tsotson tsotson mahaifansu. Fa akhadha minhum almithaq, sai ya kulla alƙawari da su. Kowa yayi alƙawari da Allah an ya'buduhu, cewa za su bauta mai shi kadai, wala shirku bihi shay'a. Kowa yayi ma Allah wanga alƙawari, ba zai hada Allah da kowa ba, ba zai shirka da Allah da komai ba. Wa takaffala lahum bil arzaq, shi ko Allah ce in kun ka cika zan arzuta ku. Thumma a'adahum fi sulbihi, sai Allah tattara su da kasan area, kowa ya koma asalin tsotson mahaifinsa, wanda sai sun haɗu da wagga sai a same shi, kowa sai koma inda yake. Shahidina ala anfusihim, suka koma suna masu shaida da kawunansu, annallaha rabbahum wa malikahum, cewa Allah shine ubangijinsu, mahaliccinsu, mamallakinsu, kuma shi kaɗai cancanta abota masa, wa annahu la ilaha illahu. Kowa ko da ya koma cikin tsatson mahaifinsa yana mai shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Don haka kafin koma, wa ashhadahum ala anfusihim, sai Ubangiji shaidar da kowa akan karan kansa, ai ashhada kullu wahidin ala nafsihi, kowa yayi makai ne shaida, ya shaida Allah shi kadai yake, bai da abokin tarayya. Sai Allah ya ce, alastu bi rabbikum, ashe ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala. Gaba ɗai zuri'a Annabi Adam suka karɓa, muka karɓa gaba ɗaya, muka ce bala, mun tabbata Allah kai ne Ubangijinmu, anta rabbuna, Allah kai ne Ubangijinmu. Fa aqarru lahu bir rububiyya wal wahdaniyya, sai zan duka zuri'a Adam, ƴaƴan Annabi Adam, sun tabbatar da rububiyya ga Allah, cewa Allah shine mahaliccin kowa, kuma Allah shine mahaliccin komai, kuma shine mamallakin kowa da komai. Wal wahdaniyya, kuma suka tabbatar da ba wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Suna faɗin haka, qalatil mala'ika, sai mala'iku suka ce, inda zalika, daidai wannan lokacin da mutane ɗayan Adam sun ce mun shaida Allah kai ne Ubangijinmu, su ko mala'iku suka ce shahidina, mun shaida, ala iqrarikum, mu ashaidu kun yi iqrari kun ce Allah shine Ubangijinku kuma shi kaɗai cancanta ku bauta ma. An taqulu, kuma Allah ya yi muku haka ne ya ku ‘yan Adam, dan kada ku ce, ma'ana waɗanda aka kafirai bijirarru fanɗararru daga cikinku, kada su yadda su ce yawmal qiyamati, ranar ƙiyama, su faɗa ma Allah cewa inna kunna an hadha, ya Ubangiji, game da wannan alkawari da wannan ikirari mun kasance gafilin, raukanunu, ay lam nahfazu, ba mu haddace ba ya Allah, walam nudriku, walam nadhkuruhu, ba mu tuna ba ya Allah. Wa yadhkuruna almithaqa, idan sai ranar kiyama za su tuna da wannan alkawarin. Don haka Allah sai ya aiko manzanni don su tuna ma kowa.
An faɗi ko ba faɗi ba? Malamai sun yi wa'azi ko ba su yi ba? Manzanni sun isar da manzanci bayan wuce wasu waɗanda an mabiyan suna nan suna isarwa ko sun gama? To don haka shikenan an yanke hanzarin kowa, ba wanda zai haɗa ma Allah cewa bai san yayi alƙawari ma Allah cewa Allah shi an mahaliccinsa ba. Ba wanda bai san yayi ma Allah alƙawari zai bauta ma Allah shi kaɗai, ba zai haɗa shi da kowa ba. Don haka duk wanda ya shirka ya saba alƙawarin Allah. Duk wanda ya haɗa Allah da wani to ya saba alƙawarin da ya ma Allah. Don haka in ya te lahira, wato kama shi a mai milka milka abin ga dafa turun bebe, wannan mai sauƙi na ga Allah. Allah Ubangiji ka kare mu daga hasara. Don haka fayumkinuhum, inda ba aiku manzanni ba, inda ba yi wannan alkawari ba, da sun samu dama yin al'inkar, su yi musu ma'a shahadatil mala'ika, tare da mala'iku sun ba da shi da aka, to sai za an yanke wannan hanzari. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce,
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Shikenan Allah tabaraka wa ta'ala yanke hanzarin kowa, ya tara su duka, dukkan 'yan adam kowa ya yi alkawari, sannan kuma ya aiko manzanni sun isar da manzanci. Allah ya yanke wannan hanzari na ya yi wannan alkawari da su don gudun au taqulu, ko kuma ku ku ce yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama, nahnu ma ashrakana, ya Allah ba mai shirka ba, innama ashraka aba'una min qabl, kawai sai ku ce iyayenmu sun kai shirka tun gabaninmu, ai qablana, min qablina, tun gabaninmu, wa naqadul mithaqa, uwayenmu sun kai sun ka walwala alkawari, wal ahad, su suka saba alkawari. An fahimta? Qablana, gabaninmu, wa kunna dhurriya, mu kawai 'ya'ya ne, yara 'yan kanana kanana, ya Allah, du'afa, masu rauni, min ba'dihim, bayan wucewarsu, ai innama iktadaina bihim, Allah koyi mun kai da su, su sun ka saba alƙawari sun kai shirka, sai mun kai koyi da su. Afatuhlikuna, haba ya Allah, zaka halakar da mu kai muna azaba, bima fa'ala al-mubtilun, da abinda mabannata mushrikai sun kai gabanin mu tahuwan mu, sun walwala alƙawari, ban mu sani ba, mun ka zo mun ka taka sawun su, mun kai koyi da su, ba mu sani ba, mun jahilci wannan. To don gudun kakku faɗi wannan, ku masu shirka da Allah, dan kakku faɗi wannan magana, ku waɗanda kai ka bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba, shine sa sai Allah ya kuma manzanni ga littahi na an basuwa, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Allahumma ja'alna min ibadikal mu'minin. Allah ya ce wa kadhalika.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Allah ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. Ai wa kadhalika, kamar yadda muka bayyana wannan alƙawarin da aka kulla tsakanin 'yan adam da ubangijinsu cewa ba za su bauta ma kowa ba sai Allah, kadhalika nufassilu al-ayat, haka nan muke bayyana, muka fayyace labari, mu yi bayanin ayoyi daki daki, ai nubayyinul qur'ana, muke bayyana qur'ani qarara, bi khabaril mithaq, dangane da bayanin alƙawari da aka kulla da Allah da su zuri'a annabi Adam alaihi salam, wa la'allahum yarji'un. In an kai bayani filla filla, la'allahum yarji'un, ay liyatadabbaraha an-nas, saboda mutane su yi la'akari da wannan bayani na ayoyin alqur'ani, wa yarji'u min al-kufri, sai su tuna a ashe alƙawarin ba kakanninmu ɗaya suka yi ba hadda mu, ashe alƙawarin ba na ɗiya ba ne, hadda jikoki da kama kunni har zuwa ƙarshen duniya kowa ya alƙawari. To sai mu dawo, duk wanda ka shirka sai ya daina, sai ya dawo yana bauta ma Allah, don kai ya tema Allah kiyama yana mai walwala alƙawari, yana shirka. Mai shirka sai ya bari, mai kafirci sai ya bari, ɗan al'ada, ɗan gargajiya sai ya bari, ba ma guje sai ya rauka ya aji, kowa ya dawo ilal mithaqil awwal, zuwa ga alƙawari na farko cewa duk abin da kake so ka roƙa ga Allah, sannan in za ka kira, ka kira Allah, kakka yadda ka haɗa Allah da komi, kakka haɗa Allah da kowa. Wanda duk kun ga yana shirka ya saki layi, wanda duk kuka ga yana zuwa wurin surkulle ya saki layi. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin gargaɗin da yake yi yace duk wanda ya je wurin boka ko wani ɗan duba ko wani malamin tsibbo ya tambaye shi wata matsala, Kuma da ya faɗa mishi ya gasgata shi, to wa qad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum ya kafirce ma abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Don haka mai buɗe kuɗi ga wani sai ka daina, ba mai ba da dukiya sai Allah, ba mai ba da lafiya ko haihuwa sai Allah, ba mai ba da mulki sai Allah. Kowa bai iya maka komi abin da Allah bai kaddarta ma ba. Da a ce duk duniya ta taru ba ta ƙaunarka, kowa bai son ka, ba su iya maka komi na cutarwa da za ta kawo gare ka, sai da abin da ke dama tun kana ɗan kwana 120 cikin cikin mahaifiyarka Allah ya rubuta wannan abin zai same ka. Da duk duniya tana ƙaunarka, tana lelenka, kowa na son ka zama abin ƙwarai, wanda abin buga misali, ba su iya umfana maka komi na fa'ida, sai abin da ke dama tun kana ɗan kwana 120 cikin cikin mahaifiyarka Allah ya kaddarta wannan abin za ka same shi. Wanda ya san haka yana zuwa wurin wani ƙato ya durƙusa mai, wanda ya san haka yana zuwa hi faɗa da wani saboda ya Allah ba shi wata ni'ima, wanda ya san haka yana kwanta yana huci yana ajiye zuciya yana baƙin ciki saboda wani ya samu wani alkhairi. To ina magana hasada, ina magana wani kulli kulli, ina magana gaba da juna saboda Allah ya ba wani wata ni'ima. Allah ka samu cikin bayanka masu godiya. Wannan shine ƙarshen ƙasar na 46. Za mu shiga ƙasar na 47 insha Allah. Takin wannan ƙasar shi kuma qissatu Bal'am bin Ba'ura wa amsalihi ad-dallin al-mukaththibin. Qissa ce ta wani da ake cewa Bal'am dan Ba'ura, ko kuma waɗanda sun kai kama da shi cikin waɗanda suke kangararru batattu waɗanda ka karyata ayoyin Allah. Allah ya ce:
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Allah tabaraka wa ta'ala ce: watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina. Ya kai Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ka karanta ma al'ummaka, ay ikra ya Muhammad ala ummatika. Ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, karanta ma al'ummaka qissata rajulin min bani Isra'il, labarin wani mutum daga cikin banu Isra'ila, alladhi atainahu ayatina, wanda mun ka bashi ilimi na sanin wani ɓangare na littafin Allah. Fansalakha minha, yayi karatu, ya tara karatu, ya zan babban malami, sai dai kash, sai ya fita daga cikin ayoyin Allah. Shikenan fa kafara biha, ya kafirce ma ayoyin Allah, ya tuɓi kansa, ay fansalakha minha, ya tsame kansa tsab daga cikin ayoyin Allah. Wa nabadhaha wara'a dhahrihi, yayi watsi da wayannan ayoyin Allah bayan bayansa. Fa kharaja min al-ayat, sai ya hita tuɓi kansa daga cikin ayoyin Allah. Kama tansalikhul hayya, yadda kasan macijiya tana swalinta. Ka san macijiya in ta yi swalinta, in ta miƙe, in ka biyo kana tahiya ba riski za ka ji ka zabura ka ɗauka macijin na ta hita ta wuce. Ko kuma akuya in an kai mata irin wannan hida da aka cewa saɓulewa, a ga yanka jaye ta sai a bata jikka kawai, in abin abusa na sai kaga kamar akuya ta azzaune ko. To irin wannan tuɓewa ta asolce abu, haka shi ma solce kan sai hita daga cikin ayoyin Allah. Wa huwa Bal'am bin Ba'ura. Wasu malamai suka ce shine Bal'am dan Ba'ura. Akramahu Allah bil ilmi, Allah ya bashi ilmi, wa bil ismil a'zam, kuma Allah ya bashi ilimin sunan nan da ake cewa ismullahi al-a'zam. Kun san akwai wani suna da ake cewa ismullahi al-a'zam, wanda shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai kira Allah da wannan sunan ya faɗi buƙatarsa face nan wurin Allah ya biya masa buƙatarsa. Yanzu ga ka kira Allah da ismullahi al-a'zam, in ka san ismullahi al-a'zam, ka san wanga shine ismullahi al-a'zam, ba ko kwanto haka ba dauranci ba. To da ka kira Allah da shi kace Allah ayi ta ruwan sama dan na Allah asar, za a ci gaba da ruwan sama sai la'asar ta yi. Kuma da ka gama sallah sai kace Allah a ɗauke, da wannan sunan ismullahi al-azam ɗaukewa za a yi. In ka kira sunan Allah da ismullahi al-azam da busasshen haki kace Allah ya mai sai danye, zai zama danye. To Allah ya ba Bal'amu wannan sunan, ya san shi. Fada bihi ala Musa, bisa ga kaddara sai ya yi ma annabi Musa addu'a da wannan sunan, wai kada Allah ya bashi nasara akan wanda zai yaƙa masu faɗa da addinin Allah. Fa akhadhahu Allah, sai Allah ya kama shi, wa akhadha minhu Hifza zalika, sai Allah ya tube shi daga haddace wannan sunan da yayi, sai zan bai san sunan ba. Fa atba'ahu shaytan, duk wanda an malami in ya karkace ya bi tafarkin shaytan, to shi shaytan bai iyawa da malami. Kun fahimci Hausa? Shaytan bai kai bala'in malami ba. Don haka in shaytan ya zuga malam, malam ya karkace, to shaytan madadin hizal liman sai ya dawo yanzu ya tura malam ja akramakallahu. Allah ya gafarta malam Zarnuji yace fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku huma fitnatun lil alamin azimatun biman bihima fi dinihi yatamassaku. Wato wanda duk an mugun malami ya hishi dan bala'i. Saboda haka da ya tube yayi tsirara ya bi ayoyin Allah ya ɗauki son rai, fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya dawo baya ya tura shi yanzu shi allema. Fa kana min al-ghawin, sai zama cikin jerin kangararu waɗanda suke batattu masu ƙaryata ayoyin Allah, kafirai kenan. Ba da an kana min al-muhtadin, bayan can ba yana cikin mutanen kirki shiryayyu waɗanda ake koyi da shi, mutane dubu sai su zauna lokaci guda yana ba su ilimi, sai gashi ya koma dan baya kangarare. Allah ya kare mu. Qala Ibn Abbas, an ce Abdullahi dan Abbas ya rawaito hadisi yace wa huwa Bal'am ibn Ba'ura, wannan mutum shine Bal'am dan Ba'ura. Kana indahu ismullahi al-a'zam, shina da ismullahi al-a'zam, shine Allah ya wa hakan ga. Wa qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yace a'a, huwa rajulun min bani Isra'il, wani mutum ne daga cikin banu Isra'ila, ba'asahu Musa alaihi salam, wanda annabi Musa alaihi salam ya gane babban malami wanda yake cikin mabiyansa, har ya kai inda ana tura shi yayi da'awa. Sai annabi Musa alaihi salam ya aika shi zuwa ila malik Madayana, ya aika shi zuwa wurin sarkin Madayana, da'iyan ila Allah, yana mai kiransa zuwa ga addinin Allah. Farashahul malik, yana zuwa da niyyar wa'azi ga ƙasar, yace annabi Musa turo shi, sai wannan sarkin sai ya bashi toshiyar baki, ya bashi rashawa cewa ba sai ya yi wa'azi ba, don shi maguzanci shi kai ba addini ba. Wa atahu mulka, sai yanka mai wani ɓangare na yanki na mulki, sai ya ce ma kamar misali to ka zama kai a sarkin wanga yanki, duk waɗanga jama'a suna ƙarƙashin ka. Sai ya bashi mulki ala an yatruka dina Musa, amma da sharadin shi ba addinin annabi Musa alaihi salam, wa yutabi al-mulka ala dinihi, sai ya zan an yi canje, ya aje addini ya rike mulki, ya zan dan sarauta. Fa fa'ala, shikenan sai aikata haka, wa adalla an-nas bidhalika, da wannan lalacewar tashi sai mutane da dama sai suka lalace. Kaga shikenan ya kangare, ya bi duniya, ya ba addinin musulunci. Wakila wasu malamai sun kace a'a, duka dai wannan ya kasance annahu rajulun, wani mutum ne kana min bani Isra'ila, daga cikin mutanen banu Isra'ila. Utiya thalathu da'awatin, wanda an ka ba addu'o'i har guda uku, wa'anda Allah ya bashi addu'a uku, yustajabu lahu bihinna fihinna, Allah ya mai alƙawarin komi ya kaso ya roƙa da wa'annan addu'o'in guda uku Allah zai bashi. An ce yayi zama yana bauta ma Allah, ya keke ba da komi, an sha wahala, an ci bane. A ranar shi na addu'a sai ji an kira shi, wane? Ya ce na'am. Kira na ban mamaki, ya tabbatar da ba aljani ba ne. Sai ce Allah ya ce a gaya maka ka sha wahala, ka riƙe addini, ka yi ƙoƙari, so amma kuma ga ka wahala ta rayuwa, ƙuncin rayuwa ya sha ma kai. Allah ya ce an baka addu'o'i guda uku, ka roƙi Allah duk abin da kaka so, Allah ya maka alƙawarin komi kace ya baka zai baka. To don Allah kai in kai na mi za ka roƙo? In kai na mi za ka roƙa? Yace kuɗi. Kaga tun yanzu ai biyu babu. Kai fa in kai na mi za ka roƙa? Gama lahiya ko? Dattija su sun kasa aiki, don su sun riga sun gane cewa duniya ba komai bace. A gama da duniya lahiya, a ti aljanna a shige, Allah ya ba mu aljanna kyauta, ya nisanta mu daga wuta har abada. Ai addu'a ta kare ko? To shikenan. In ka gama lahiya baka mutuwa da bashi, baka mutuwa cikin walakanci, zuri'arka Allah bai walakanta ta, sannan babu wanda zaka zuwa da haƙi ne. Gobe kiyama kai dan aljanna na, kuma ba sai ka tai hursun ba, dare zuwa aljanna. Addu'a ba ta kare ba. To shi ba haka yayi ba, sai zo yana ta murna, yana farin ciki.
Addu'a uku lahiya lau, shina ganin in dai wahala ta duniya ta ƙare. Ya gama. Ka san wani in ya ga kuɗin wani ya ce kai ara da kai ni in ni na mallaki waɗanga ai shikenan kawai na hai. Bai sani ba in an ka bashi wata sabo wahala ta Allah zai ɗora masa. To da aka bashi wannan addu'o'in guda uku aka yi masa alƙawari, wa kana lahu imra'atun lahu minha walad, yana da wata mata kuma mata ita uwar ɗiya ne, irin wanda mata ka cewa ni ne wanka ya wankan, to ita uwar ɗiya ne. Sai dai kash wa kanat damima, mata ce wata irin kadarakana, ba ta da kyau. In ka ji Laraba sun ce mutum damim, to irin wannan duru'u nuna wanda bai da kyau ko ina, to haka take. Faqalat, tace to ka san dai tun inda an kai to wahalar gada ni akai ko? Yace mata ƙwarai. Tace to ka bani addu'a guda kai kuma ka riƙe biyu. Ai ta yi adalci ko? Qur'ani ma haka ce lizzakar mislu hazzul unsayin. Saboda haka ka bani guda ka riƙe biyu. Tace ud'u Allah an yaj'alani ajmala imra'atu ajmalu imra'ata bani Isra'il. Ka roƙa mini Allah ya sa in kowace mace kyau daga cikin matan banu Isra'ila. To ai kaga in yayi haka na ai fa'ida har da shi zai samu ko? Tunda duk wanda adda mata mai kyau, misa yan boko suka cewa beautiful. Eh? Irin wanda sai a ce wani yayi aure sai ka an ce tana shiga gaban mota. Eh, mata wani tana shiga gaban mota. Kaga kenan ya nuna ashe namiji na son mata mai kyau. To kaga ashe ta roƙan mai hadda ita cikin addu'arta. Sai ga eh ana hita. Fada Allah laha, sai roƙa mata Allah, Allah ka sa matata ta yi kowace mata kyau duk cikin matan banu Isra'ila. Shikenan kawai nan take sai ga ta ta juya ɗaya ta zan ta yi kowace mace kyau. Falamma alimat an laysa fi bani Isra'ila mithlaha, lokacin da ta bincika ta gano duk cikin banu Isra'ila ba wanda ya kai ta kyau, don har matan ministoci su zuwa suka su ga wace ce ita. Ka ku ga in mace na da kyau har mace ta ga kyawun ta kaga abin ya girma ko? Sai makwata sun kawara tahowa. Daga nan sai maya sun kawara tahowa, sai excellency yo hawa a ce to an zo ganin mata ce. Tun ana zuwa ana bata alheri ta ga ta kuɗi ta haye sai ta fara cewa to kai ta mana na kana son kai min bakin ciki, kai ta mana excellency zai shigo. Subhanallah. Lokacin da ta gane yanzu ta yi kuɗi, manya ma sun suka su gane ta shi ɗin me. Don haka faragibat anhu, ragibat an zaujiha, sai ta ji kawai ta fara kyaman mijinta, ya yi mata ƙasa. Gaskiya ya mata dangare, ya yi mata ƙarami. Ga manya ma suna son ganin ta, rububi akai sai an yi booking. Lokacin da ta kyamace shi, wa aradat gairahu, sai ya ga tana son wani cikin masu zuwa bistin. Falamma ragibat anhu, lokacin da ya gane ba ta son sa, da Allah an yaj'alaha kalba nabaha, sai ce Allah ya maishe ta kariya kuma mai yawan haushi, wanda zan kalba nabaha, kariya mai yawan haushi. Yana faɗin haka kawai shikenan sai ta zama kariya. Ai addu'a sauran guda. Magana arziki kuma sai faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum cewa malami na mai da'awa ta addinin musulunci, yana kiran mutane zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi da sauke wajibi, sannan kuma yana hani, yana tsawatarwa game da saba ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama Allah zai kada shi wuta. Bayan Allah ya kada shi wuta, ciki ne zai kumbura ya daɗe, dukkan hanjinsa za su hito suna zagurgwada saman wuta. ‘Yan wuta za su tawa su zagaye suna cewa wanga kuma wani na malam wani, ashe ba kai na mai cewa ai kaza ba, ashe ba kai na ka cewa ai kaza ba? Sai ce ƙwarai shi na. To me ya fara wanga abin kunya gare ka? Sai ce musu abin nan da yaka cewa mutane su yi shi fa bai ne, amma duk bannar da yaka cewa a bari shi babu wanda yaka bari, kowace yi shi kai. Sai lahira Allah tuna mai asiri. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya, ka ruha mana asiri lahira. Allah ka ba mu ikon aikata duk abin da ka ba da umarni gurgurdon matsayin mu da halin mu, abin da ka hana Allah ka ba mu ikon nisanta. Akramakallah.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walau shi'ina la rafa'nahu biha. Inda mun so, Allah yake cewa inda mun ga damar ɗaga darajarsa, mu sa shi cikin jerin malamai na kirki, malamai na Allah waɗanda suke bauta ma Allah da gaske cikin waliyan Allah, da mun ga dama da mun yi mai haka. Saboda mi? Saboda kiyayewa da aiki da waɗannan ayoyin na Allah. Inda mun ga dama da mun yi mai haka. Walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai shi wanga mutum ya karkata zuwa ga duniya. Ay mala ila duniya, ya karkata zuwa ga duniya, wa zinataha da qawar duniya, wa zaharataha da kuma horen duniya, kyale-kyalen duniya, wa aqbala ala ladhatiha, sai ya huskanci daɗin duniya, sun yake ya samu baki ne koyo shi, wa na'imaha, yana son ya sha haraka. Wallahi ko yanzu kaga almajiri da kwadai, ana ji mai tsoron lalakewa. Almajiri da son sai ya lasa, ko da bala'i sai ya sa, to da wuya baka iske ya bingire ba. Allah shi kare mu. Haka in ka gane suna shan haraka su akram kallahu, ce Allah ya tsare mu, kuma Allah ya ba mu da sauƙi. To akwai wani abun da ya rage haka? Amma in ka ce kai Allah ya kai da mu ga harawa akwai bala'i, to zaka faɗa cikin bala'in tun bai taho ba. Shine sa malamai suka ce in ka ga an biyo ana ruguduma, ka roƙi shiriya ga wanda ka wannan ruguduma. Dukkan jigar al'ardi ya karkata zuwa ga duniya, yana son sai ya sha daɗin duniya, sai ya sha ni'imar duniya, wa shahawatiha da shawar duniya, ya zaɓe ta alal akhira, ya fifita ta akan duniya. Wa gharratu, sai duniya ta ruɗe shi kama garrat gairahu, kamar yadda ta ruɗe waninsa. Yana son sai ya sa riga mai kyau, yana son dole sai ya hau mota mai raba, dole sai ya yi gida irin na kwalba, ya zuba tiles, ya sa duk abin da kowa kasawa, ya sha air condition, haka ne ko? Ya sha raba, raba cikin gida, raba cikin mota, raba office. Sun hikai ko da bala'i sai ai haka. Shikenan sai ya karkata ga duniya, ko da ya ahama kawai kafa ta daga sama. Wattaba hawahu, shikenan kawai sai ya bi son rayuwarsa, son rai sai ya ɗauke masa hankali. Ai atba'a ma tahawa nafsuhu, ya bi abin da ransa kaso. Wamtana'a an ta'atillah, sai ya kasa yi ma Allah da'a. Wa khalafa amrallah, sai saba ma umarnin Allah. Don haka sai Allah ya ƙyale shi lalace. Fa masaluhu ka masalil kalbi, sai da yasa ta koma misalin saka marayuwar kare. In ta hamil alaihi yalhas, in kai makare kakarwa ko ka ɗauki tsingaro ka jihe shi, sai ya zabura ya sheka, yalhas yana shasheka, yana hidda halshe. A wata turku yalhas, in ma ka ƙyale kare baka jehe shi ba, baka tsawace shi ba, yalhas shi ma zaka ga yana gudu yana hidda harshe. Ko tsaye kare yake cikin rana, cikin inuwa, za ka ga yana hidda harshe, yana shasheka, yana shasheka. To duk wanda an malamin da ya ba addini, shi wanga misalin na kare shi an misalin sa. Yadda kare yake kaskance yana haushi, haka shi ma yake koshi yana shasheka. Ka kula da kyau, in malami ya ba addini koyo shi cikin hayaniya yake, ya soki wanga, ya soki wanga saboda a yi mai kabbara, sai ya mi ya tara mutane, sai ya ci duniya. Allah shi kare mu daga hasara. Wannan akwai ban tsoro ga abubuwan da kaka ganin suna faruwa yanzu. Kaga mutumin yayi zaune babu abin da yake illa sukan malaman sunna, ba abin da yake illa cin mutuncin malaman da duniya ta san addini a manuwarsu. Kaga an kafe mai hotunan malami sama ga uku huɗu, babu abin da yake illa fallasa ya kai musu, wani kaza ya kai, yayi mai kaca kaca, ana mai kabbara, shi na ganin ya burge. Wai shi ya samu mi matsayi, ya samu mi ɗaukaka, ƙarshe sai ta dawo masa ƙasƙanci, sai kaga ɗaliban da kai mai kuwa sun komo su kai mai raddi. Ana samun haka nan ko ba a samu? Wace fa'ida mutum zai samu in ya zambe da wanda yaka cuta ma sai malamin addini? Allah shi kare mu daga hasara. Ko kaga mutum ya aje addini ya koma yana abubuwa irin waɗanda suke na 'yan duniya. Shi dai sharholiya dai, sharholiya dai, shi dai a sa riga mai kyau, shi dai a ci mai daɗi, a shiga mota mai raba, shi dai zan komi ya faɗa shi ake saurara ma. Haka duk inda aka bugawa ana kama shi dai a kasa kawai faka-faka na kowa kowa ya kama a kasa a kwashi. Allah ka tsare mu daga hasara. Allah ya ce zalika, wannan misali Mummunan misali, huwa masalul qaumil ladhina kazzabu bi ayatina, shine misalin mutanen da sun ka ƙaryata ayoyin Allah. Malam ya ce wa fihi ta'ridun bil yahud. A cikin wannan aya akwai wanka da kamar jirwaye ga waɗanda suke Yahudawa da waɗanda sun kai kama da su cikin malaman addini. Faqad utut taurata, an ba su at-taura, haka ne ko? Su kuma su malaman addini an ba su Qur'ani, an ba su hadisi, an ba su ilimin shari'a. Wa arafu sifatan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, su Yahudawa sun san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lallai shine annabin ƙarshe, fiyayyen kowa, zababben Allah. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Amma a lokacin da abin nan da sun ka sani cikin littafansu ya bayyana gare su, ga annabin Allah ya zaɓo, gashi Allah ya aiko shi, sai suka kafirce misa. Fansalahu min hukumi taura, sai suka tube, suka tsame kansu daga hukuncin at-taura na cewa in yattahu ku yi imani da shi. Annabi Musa, annabi Isa alaihi salam ya karanta musu haka. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم. إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Na'am.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Kun san shi ana tafsirin Qur'ani jin yake kamar labarin gidan sana aka basuwa. Allah ya ƙara ma albarka. Ai mahallu shahid na faɗa ko? Shi na ƙyale ka sha daɗin kan ma mu dan more. Allah ya ƙara ma fahimta Alqur'ani. Allah ya ƙara ma mahaifanka albarka. Kun ga Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana Yahuda sun san da sifa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin littafansu, kuma sun yi alƙawari in ya zo za su imani. Amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, kawai sai sun kai tawaye sun kafirce ma Allah. To kun ga a nan don me Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo kissar wannan mutum wanda ya fita daga ayoyin Allah? Don ya zama darasi ga kowa, ko da ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ka samu ga mutum malamin addini, amma sai ya tube kansa daga salo irin na malaman addini ya koma salo irin na ɗan duniya. Wannan ayat ta fasaru gare shi, ba sai Yahudawa ba. Su Yahudawa dama ko can tantiran Allah na tun sadda annabawan su, tun lokacin da Allah na aiko musu annabawa, tantirai na ƙidadai na taurin kansu ya wuce misali. Allah shi tsare mu daga hasara. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce faqsusil qasasa, ka karanta musu, ka karanta ma al'umma ka labari abin da muka yi maka wahayinsa ya nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta musu abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, la'allahum yatafakkarun, domin su yi la'akari da abin da ke cikinsa, wa yatta'izu, sai ya sun wa'azu sun nisanci saba ma ayoyin Allah. Sa'a masalan
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce sa'a matsalan, tir da wannan misali da za a buga. Matsalul qaumil ladhina kazzabu bi ayatina, misalin mutanen da suka kafirce ma ayoyin Allah, suka ƙaryata ayoyin Allah, ay almukaththibina bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Tir da misalin wanda suka ƙaryata isuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai yarda da Annabi manzon Allah ne na ƙarshe ba, tir da misalin da za a buga da shi. Duk wanda bai yarda da Alqur'ani ba, tir da wannan misali da an ka buga a ce da shi ake. In kana matsaluhum ka matsalil kalbi, in dai har misalin mutum ya ƙare a ce misali ne kamar misalin kare saboda tuɓe kansa daga ayoyin Allah, to tir da wannan misali. Wa anfusahum kanu yazlimun, mutum ya sani ya aji sani ya koma yana sabon Allah, to ba kowa ya zalunta ba, kansa ya zalunta. Don haka wa anfusahum kanu yazlimun, kawunan su ne suka zalunta. Ai wa ma zalamu bit takdhibi illa anfusahum, ba kowa sun ka zalunta ba ta ƙaryata ayoyin Allah, ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, face kawunan su.
Fa innal uqubata la tata'addahum, saboda uquba ba ta tsallake su, ga kansu dai ta tsaya, ba ta tsallaka zuwa ga wanda bai ji ba bai gani ba. Wannan shine ƙarshen kaset na 47, sai kuma kaset na 48, shi kuma asbabul hidaya wa dalala. Takin kaset hanyoyi ko dalilai na shiriya da kuma na bata, wanda duk Allah shirye da shi ba mai iya batar da shi, wanda kuma Allah batar da shi ba mai iya shirye da shi. Allah ka samu cikin waɗanda ka shirya su. Zai fara daga aya ta 178 zuwa aya ta 179. Akarmakallahu.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Malam ya ce ya khluqu Allahu ta'ala al-insan, Allah yana halitta mutum ala ihda sifataini, akan ɗayan sifofi guda biyu. Kowane mutum an halitta shi akan ɗayan sifofi guda biyu. Imma muhtadin, ko dai ya zan Allah ya halicci mutum shiryayye wanda Allah ya dattar da shi zuwa ga alkhairin Allah, wa imma dalin, ko kuma Allah halicci mutum batacce gariqin fi sharri, wanda ya noce cikin sharri, babu inda yake da alaka da alkhairi. Allah ka samu na cikin wayanda ka shirya su. Wallahu ya'lamu qabla hadha al-khalq hala kulli insanin. Gabanin Allah shi halitta mutane ya san halin kowane dan adam, ina halin kowa, kuma ya san abin da kowa zai aikata. Kun ku fahimci kalmar? Kalli sifa biyu, ko dai shiryayye ko batacce. Allah ya san da haka. Ko dai ka tahi shiryayye ka mutu shiryayye, ko ka tahi batacce ka mutu batacce. Na biyu, kafin Allah shi halitta kowa ya san waɗanda dama ya halitta su don me? Don aljanna, shiryayyu na ‘yan aljanna na. Kuma ya san waɗanda ya halitta su ne ‘yan wuta na, babu wanda ya isa ya hana. To amma hannuwan ɗan adam su ne waɗanda za su zamo sila, sai ya gangara wurin aiki da su har shi kai ne zuwa ga abin da Allah halicce shi don shi. Shi na mala ya ce wa mata jini ya dahu, abin da hannuwan mutum za su aikata Allah ya sani. Don haka fa inista'amala wasa'ilil hidaya, in mutum ya amfani da abubuwan da ka kai mutum ga shiriya, min al'aqali, mutum ya amfani da hankali ne ya ji abin da aka faɗa ya gane, kuma ya aikata abin da aka umarta, ya gane wanda an ga ce akwai haɗari ya kauce, wanda duk ya amfani da hankalinsa, wal aina, ya yi amfani da idanuwansa, ya kalli abin da ka amfani ne ya yi aiki, ya kalli abin da cutata ya kauce mata, wasam'a, kuma ya amfani da jinsa, ya saurari alkhairi, ya nisanci saurarin sharri. Ya ce fi tariqas sahih, kuma ya amfani da su ta hanya wadda take ingantacciya. Malam ya ce kana muhtadiyan, to yana cikin wa'anda kana ƙoƙarin nisanta, alama ta nuna Allah ya halitta ka don alkhairi. Allah ka arzuta mu da haka. Amma da an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wani da gaban masallaci yake, gaban sahu, amma kana tahi ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wai nasiha za kai, kamar zabura ma shi kai, sai ga yayi zom ya hita, bai da lokacin sauraron nasiha. Kaga an kori shedan. Abu akwai ban tsoro fa, akwai ban tsoro, sai dan an ga kora sai ka ruga da gudu. Allah ka kare mu daga hasara. Mala ya ce wa inista amala tilkal wasa'il, in kuma kai amfani da wa'anga hanyoyin wasila ta aiki, hankalinka, ganinka, jinka, kai amfani da su fil inhirafi wad dalal, ka bi hanya ta karkacewa da bata, kana jahidan, to kana cikin jerin masu musu da ayoyin Allah, dallan, kuma kana cikin batattu. Lidhalika qala Allah ta'ala, saboda haka Allah madaukin sarki ya ce man yahdillahu
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Shine malai kawo hadisi ya ce rawal Imam Tirmidhi, Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya rawaito hadisi da aka samu daga Abdullahi bin Dailami. Qala ya ce sami'tu Abdullah bin Umar bin Amr, na ji Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhuma, Allah ya kare yadda da su, ya kula yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa, ya kula yana cewa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwaya, khalaqal khalqa ko khalaqa khalqahu, Allah ya halicci halittunsa gaba ɗaya fi zulmatin, a cikin duhu.
Da Allah zai halitta halittu gaba ɗaya, sai ya halitta su cikin wani irin duhu. Thumma alqa alaihim nura, sai Allah ya jefa mahalittunsa wani irin haske, min nurihi, daga hasken Allah. Don haka lokacin da aka jeho haske a cikin halittun Allah, faman asabahu shay'un min zalika nur, duk wanda wannan hasken na Allah ya same shi, ihtada, sai kaga kawai Allah ya shirye da shi, rayuwa ta ya ta cikin musulunci, ya koma shi na mai imani. Wa man akhta'ahu, wanda duk an ka watsu wannan hasken, har an ka gama abin da aka yi, hasken bai kai gare shi ba, dalla, shi zai rayuwa batacce, bai tafarkin Allah. Allah ka sa mun samu wannan haske, Allah kare mu daga hasara. Kuma Imam Tirmidhi ya ce hadithun hasan. Allah ya ce man yahdillah, duk wanda Allah ya shirye da shi zuwa ga addinin Allah, ka samu cikin su. Wa man yudlil, wanda kuma Allah ya batar da shi, ai wa man adallahu an dinihi, duk wanda Allah ya batar da shi daga bin tafarkin addini, fa ulaika humul khasirun, to wa'annan sune hasararu, al khaibun, wa'anda suka tabe, la mahalata, kuma ba makawa sun gaba dai. Da an yi magana sai ce kai wannan dan iska, da an yi magana sai ce wannan ba mutumin kirki bane. Tana yiwuwa, akramakallahu, kai ɗani na haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantse da Allah ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Da yawa za ka ga mutum ya taso yana ayyukan addini, yana hita irin ta mutanen kirki, komai na ƙwarai yake yi, sai dai da matun yana dan kwana 120 an riga an rubuta ga littafinsa cewa mara arziki na. Shikenan can an kai saura 'yan kwanuka ko 'yan awoyi ko 'yan mintutuka ko 'yan ƙiƙoƙi, kawai sai canza daga mutum kirki sai kuma ɗan iska tantiri, sai ya ta addini kawai. Shikenan sai kama aiki irin na 'yan wuta, kuma sai ya mutu akan wanga aikin, kuma sai ya shiga cikin wutar. Kuma wanga da kaka kushewa, kana suka te, kana kyama te, kana gargada te, baka jawo shi ta hanya limana, kakkace wai dan wuta na. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantsa ce wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alaihi al-kitab fayamalu bi amali ahli al-janna fayadkhulaha. Wani za ga ta sha hugala, za ga ta dan sha dan ƙwaya, za ga ta sace sace, mu gashi nan zalili cikin mutanen gidansu, amma kawai cikin 'yan kwanaki sai ga dai Allah ya canza mai tunani, ya kimsa mai imani, sai ka ji ana ta ustaz, ah, wai wani ko wani sai lahiya launi, wallahi ya gane. Sai kawai sai ya kama aiki na mutanen kirki, sai ga dai kawai ya juya, kuma yana cikin wannan rayuwa sai kawai sai Allah ya ɗauki rayuwa ta. Na ga an ba da tarihin wani mutum, ba ma wai irin tarihin mutanen Dore ba, baya bayan gane, ya ti ya sha giya man kas, sai ga ya taho bakin ƙofar masallaci yana cewa don Allah yana liman, liman, wai liman ya son gani, yana tambele. Wa'anda an mamu da masu tahowa ai karatu suna ƙoƙarin kore ya koyi zama ne bakin masallaci, sai an gwada mai liman. Daga can cikin masallaci liman sai ya hango shi, sai ya tashi ya taimi ka faruwa, ya ce sallah ya kason hi, yana tambele, ya ce sallah ya kason hi. Limamin da yake ya zan faqihi na, yana da fiqhu da'awa, sai ya kama hannu ne ya da shi inda ake alwala, sai yana gwada mai yana alwala, yana alwala, ya ƙare, an kai addu'a, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Liman ya ruka hannu ne, an ka to an ka shigo masallaci, yayi kalmar shahada ko bai ba? An ka zo an kabata sallah, raka'a guda an yi sujada, sai ya mutu. Ya dai kana da tacewa gare shi? To wallahi ina ba mu shawara, kakka yadda ka ce kowa sokewa za ka yi, kowa kushewa za ka yi, kowa ba na ƙwarai na ba sai kai. Baka san mi Allah ka nuhi da kai ba. In ma har kana da wata hikima, in ka ga mutum ya karkace, ya amfani da dama ka jawo shi, ka nuna mai wanga abin ba daidai ba ne. Tana yiwa kila hiji kunyarka, shi kenan kai asani dai shirya tai. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya taimake mu. Walaqad zara'na li jahannam.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Allah ya kare mu.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Na'am.
أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الغافلون.
Allah ya kare mu. Allah ya ce wala qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Allah ya ce haƙiƙa.